A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya, wanda muke ƙoƙarin wayar muku da kai akan larurori da kuma kawo muku ingantaccen magunguna waɗanda za su inganta rayuwa domin magance cututtuka da suke damun al'umma. So, alhamdulillah, idan wannan shine farkon shigowanka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, to kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna ƙararrawa, sannan kai sharing ma al'umma kowa ya amfana. So alhamdulillah, yau akwai wani fa'ida da muka zo muku da shi, ko kuma wata fa'ida wanda abinci ne a gidan kowa, ma'ana magani a gidan wanda bai sani ba. Wasu suna cewa magani a gonar yaro ko? To mu kuma magani ne a gidan wanda bai sani ba. Ma'ana duk abin da baka san shi ba, to ba za ka iya ce wani abu a kan shi. Gashi magani ne kuma kana buƙatarsa, amma baka san yadda za ka yi ka sarrafa shi ba. To wannan dai abinci ne kuma yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam da kuma yadda yake magance cututtuka tun daga ciwo na sanyi, ciwo na kansa, ciwo na yawan maiƙo a zuciya ko a cikin jiki ko timbi. Wannan abincin. So wannan ba komai ba ne, ga sunan shi, na san kun kasa kunne kuna so ku ji ko? To shikenan, ka ku yi gaggawa, yanzu zan faɗa muku shi. Abu ne mai sauƙin gaske kuma kowace ƙasa a faɗin duniya akwai shi, ba sai ka sha wahala ba. So wannan abun ba komai ba ne, shine, to kaga malam yana ta dariya, shine albasa. Mun san albasa ko? Turawa suna kira da onion ko? So wannan albasa jama'a, akwai farar albasa, akwai kuma albasa wacce take mun santa ga ta nan. So alhamdulillah, kowace iri ce dai, in dai sunanta albasa to albasa ce, sai dai wata tafi wata ƙarfi, kamar yadda masana abin suke cewa farar albasa tafi ƙarfi. To dan uwa, za ka iya samun kowace iri kake da ita a nahiyarka, a ƙasarka, a yankinka, gaba ɗaya duk inda kake a faɗin duniya. Farko, idan mutum yana fama da yawan kitse a jiki, yawan maiƙo, mutum za ka ji yana numfashi da ƙyar, numfashinsa na rirriƙe saboda maiƙo ko yawan majina ko kuma yawan maiƙo ya mai yawa a jiki. To ɗan uwa, samu albasa kaman guda ɗaya, sai a ɗan jajjage ta, sai a samu ruwa glass cup. Idan aka samu ruwa glass cup, idan aka samu glass cup na ruwa, sai a zuba ta wannan albasan, a zuba ruwan nan a ciki kaman glass cup ɗaya kenan. Sannan sai a samu lemon tsami. Idan masu fama da yawan kitse ko maiƙo ko yawan majina, musamman masu ɗabi'ar sanyi a jiki, sai a matsa lemon tsami guda ɗaya a ciki. Idan aka matsa a bayan an sai a tace ta. Idan aka tace, ka ɗage wannan glass cup ɗin ka sha, za ka sha mamaki yadda za ka dinga fitar da maiƙo a jikinka, yadda za ta ƙona duk wani kitse tun daga wanda yake cikin zuciya har wanda yake cikin hanji, har wanda kuke kiran shi tumbi, irin masu zuguda a nan, ba tumbi ba ne. Don wasu suna ɗaukan a ce ai ina da tumbi ka gan shi, to wannan ba tumbi ba ne, ku nemi ma'abota abun. Cholesterol ne ya yi yawa, fat ko a ce fat, kitse ne wannan abin da kake cewa tumbi. Tumbi yana nan ƙasan nono, yawwa, a nan yake, ba tumbi ba ne wannan. So ɗan uwa, a lura da kyau. Ga masu ba fama da ciwon kansa, kansa za ta kasance ta ciki ne mai yawo mai ko kuma irin kansa wacce take cikin jininka tana ƙona jini, ko masu fama da sikila ta yawa, a ringa samun crisis. To ɗan uwa, ga magani. A samu albasa kamar guda ɗaya ko rabi, a jajjage ta, a zuba ta a ruwa glass cup ɗaya, sai ko kai kuma ka samu lemon zaƙi, sai ka sa, a matse lemon zaƙi kamar guda ɗaya a ciki, sai ka ɗage ka sha. Don Allah ka jarraba wannan na sati ɗaya ka sha mamaki. So haka mai fama da basir.
Zai samu albasan nan ya jajjage ta. Idan basir yana sa yawan ƙugin ciki, dattin ciki ya yi yawa, a samu wannan albasan haka a sa ta, a jajjage ta, sannan a sa ruwa kofi ɗaya, a matsa lemon zaƙi, ko kuma irin cushewar ciki, rashin iya toilet ko da yaushe ciki ya dinga ciwo, ka matsa wannan albasa ka ga ikon Allah. Saboda ita albasa akwai abin da Turawa suke cewa antioxidant, ma'ana tana magunguna na irin cututtuka na kansa, ciwon daji da Hausa. Mai fama da ciwon daji ko na cikin ƙashi ko na ko'ina, a samu albasan nan a jarraba don Allah. Haka ga ɗa namiji wanda ba shi da kuzari ko kuma ƙarancin sha'awa, ina mai baka shawara ka samu albasa daidai misali, ba sai ta kai guda ɗaya ba. Sannan idan ka samu wannan albasan, ka samu lemon zaƙi, lemon zaƙi ka matsa, ka ƙara ta da kankana, ka sha mamaki. Sai ka zuba kankana, kai blending da albasa. Kai, idan muka ce za mu yi muku bayanai akan albasa, abubuwan da ta ƙunsa, wallahi lokaci ba zai bar mu ba. To kaɗan daga cikin amfani da tasiri na albasa. Sannan ɗan uwa, ka dinga cinta a nama. Idan namiji ba shi da kuzari ko ba shi da sha'awa, ya samu nama ya ci ta da cabbage da albasa a tsire, ka sha mamaki. Haka idan matarka ba ta da juriya, da ka taɓa ta wayo wayo tana gudunka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa, ka sha mamaki. Da ka taɓa ta ba ta da juriya, to a samu albasa da tsire a sa mata, a haɗa shi guri ɗaya. To ɗan uwa, kaɗan daga cikin tasiri na albasa. Shi yasa iyaye da kakanni da kaga sun yi lasting, to wallahi sun riƙe albasa. In ba mu manta ba, ko da na yi zaman ƙauye ba ni mantawa, akwai inda suke dafa albasa kanta da ƙuli sai a ci. Ina irin zazzaɓin nan da ake ta yi idan lokaci ya juya, irin na bazara ake cewa ko na kaka, sai kaga idan sun ci wannan sai kaga jikin ya samu ya yi balance. To wallahi kaɗan daga cikin mu riƙe albasa da kyau, domin albasa tana daga cikin waɗanda malamai masana kitabu ɗibbin nabawi suka yo bayananta da irin tasirinta. To za ku ji mu a kashi na gaba insha Allahu rabbi da bayanai masu inganci. Za mu ƙara muku bayanai a ɓangarori da dama. Ga masu neman magunguna, duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allahu rabbi muna iya aika muku magani. Kamar yadda muka ce, waɗanda suke ƙasashen waje mun tanadar muku da hanya mafi sauƙi wanda muka ce za mu tara duk wanda suka tura mana kuɗi, za mu yi recording, sai mu haɗa. Idan lokaci ya kai adadin da muke so, za mu taso da agent guda ɗaya ya kawo muku maganin ku ya damƙa muku, ko kuma mu da kanmu in Allah ya ba mu ikon zuwa za mu zo insha Allahu rabbi. Musamman yan uwa waɗanda suke Saudi da Libya da sauran Algeria, ƙasashen duniya, Italy da dukkanin ƙasa na Afirka, Ghana, Cameroon, Chad da sauransu. To yan uwa, ku wannan hanyoyi mun tanadar muku da hanyoyi mafi sauƙi da za mu aika muku magani, musamman waɗanda suke Chad da su Kamaru da su Nijar da sauransu. Mun ƙoƙarin samun agent wanda za mu aje magani a can, duk idan kuka faɗa mana larura za mu aika muku insha Allahu.